Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Bisa tuntuɓan harshe da aka yi na faɗar magana wacce ike ba ita ce ba.
Haraji ne wanda ake cirewa, wanda in ka saka kuɗi an tuttura bankuna su masu turawa na irin wannan ne.
Da ya zo gidan rediyon ko kuma ya shiga wani gidan rediyon da ya barranta kansa da wancan saƙon.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP Chief Bode George ya ce tafiyar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga ranar da aka rantsar da shi zuwa yanzu a iya cewa yana ƙoƙari, sai dai ƙoƙarin bai kai ga matakin ƙarshe ba. Bode George ya ce jihar Lagos bata amfani Tinubu ba irin salon mulkin da ya a kwanakin farko sanda yana gwamna a Lagos fiye da al'ummar ƙasar nan ke amfanar sa a yanzu a matsayin shugaban ƙasa. Ko da dai Bode ya ce yayi wuri yanzu haka a yankewa gwamnatin hukunci, amma ta lafazin 'yan boko a iya cewa so far so good, wato dai al'amura na tafiya saisa saisa. Zuwa yanzu dai masu bibiyar al'amuran ƙasa na ganin gwamnatin ta fara da kafar dama, musamman ma idan aka yi la'akari da kamun ludayi na sauke shugabannin hafsoshin tsaro da mai gurbin su da wasu, sai kuma dakatar da gwamnan banki Godwin Emefiele daga kujerarsa tare da fara bincikar sakan zargin ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da hukumar DSS ta yi, ga kuma zargin lalata tattalin arzikin ƙasa da ya yi da gangan. To sai dai wasu na ganin shugaban bai kai a yaba masa ba duk da wannan ƙoƙari nasa, idan aka yi la'akari da wasu tsare-tsare da wasu ke ganin za su kuntata wa al'ummar Najeriya. Alal misali, manufarsa ta janye tallafin man fetur baki ɗaya da yunkurin janye tallafin karatun jami'a, sai kuma ƙarin kuɗin wuta da ake zargin za a bujiro da shi nan ba da jimawa ba, da ma wasu batutuwa da ake ganin tsare-tsaren ba za su taimaka wa al'ummar ƙasar nan ba. Kwamar Bello Basi Fagge na daga cikin masu nazari kan al'amuran ƙasar nan, ya bayyana yadda yake kallon salon mulkin Tinubu zuwa yanzu.
Shi talakan Najeriya a Najeriya yake, ya fi kowa ji a jikinsa. A cikin sati 2 nan in ma ci gaba ake kawo masa ya sani, in ma koma baya aka kawo masa ya sani. Tun da aka ƙirƙiri Najeriya ba a taɓa samun sabon shugaban ƙasa wanda daga shigowarsa gwamnati ya tsala wa talaka bulala mai raɗaɗi ta hanyar ƙara masa farashin man fetur da kaso 290 irin wannan sabon shugaban ƙasar Najeriya Malam Ahmad Bola Tinubu ba. Raɗaɗin bai bar jikin talaka ba, aka zo maganar janye tallafin karatu na tushen fi. Wannan maganar bata ƙare ba, yau maganar da nake maka ƙarin farashin wutar lantarki abin da babu shi a Najeriya ake magana da kaso 45. Amma a daidai wannan lokacin ake samun waɗansu mutane irin su Bode George, ba sa kallon shekarunsu, ba sa kallon iliminsu, ba sa kallon wayewarsu, su zo su kalli idan ɗan Najeriya suna gaya masa wai ci gaba aka kawo masa, musamman akan waccan matsalar ta ƙarin farashin man fetur wanda aka fake da sunan subsidy. Mu a iya sanin mu magana subsidy ta ƙare tun ranar 11 ga watan Mayu na shekara ta 2016, a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya janye subsidy, mai ya tashi daga naira 87 zuwa 145. Yanzu da wani template aka yi amfani mai ya kai naira 550? Wa ya fito ya maka wannan bayanin? Amma sai ka ji mutane sun fito suna waɗansu irin maganganu na propaganda iri-iri kala-kala. Duk abin da za a fito a gaya wa talakan Najeriya an gaya masa a shekara ta 2016 a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya yi wa talakan Najeriya irin wannan tukin da aka yi wa talaka na yanzu, wanda na yanzu ma ya fi na da. Kuma in ba a yi hankali ba za a yi gwamnati makamanciyar ta shugaba Muhammadu Buhari. Kar ka manta a zamanin shugaban Muhammadu Buhari a daidai lokacin da yake yi wa talaka wannan bulalar ta hanyar janye kaza janye kaza, waɗansu mutane suna ɗaurewa gwamnatin gindi, sai gwamnatin ta saba ta tafi a haka. Kusan abin da zai faru kenan a gwamnatin Tinubu.
Kwamar Bello Basi Fagge kenan mai nazari kan al'amuran ƙasa. Ita ma dai gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf na ci gaba da jan ragamar gwamnatin jihar, wanda a wannan rana gwamnan ya yi biyayya ga umarnin kotu wacce ta umarce shi da ya mayar da dakataccen shugaban hukumar nan ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yakar cin hanci da rashawa, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa, wanda bayan rashin fahimtar juna tsakaninsa da tsohon gwamna Ganduje ta kai ga gwamnan ya dakatar da shi, har ta kai ga Muhi ya garzaya kotu domin bin haƙƙinsa. Mun yi ƙoƙarin tuntuɓar Muhuyi Magaji, sai dai a tarho Muka iya samun sa, kuma ga yadda tattaunawar mu ta kasance dangane da mai da shi kujerarsa.
Karfafa wa al'umma gwiwa cewa to abin da suka sanna akai ina kan shi, ba wani abin da zai targaɗo ga abin da aka sanna akan shi. Me aka sanna akan shi? Haƙƙin ƙwato al'umma haƙƙin su, tsayawa akan abin da yake na daidai da kuma abin da yake na gaskiya. Na sha faɗi nake cewa wato in ka kalla waɗanda ma suke zama skeptical, kamar a doubting Thomas, wanda suke ganin cewa kamar abin da muke a baya ko don wani dalili ne, to yanzu wannan yana nuna maka irin ayyukan da muka yi a baya. Because shi fight against corruption, an ce fight, an ce fight, fight kuma faɗa kenan. To kuma kai ka san duk sanda ka kai faɗa, in ka fita dama ko a sare ka ko a buge ka ko a cire ma haƙori ko kuma ka rasa ranka. To haka ni abin da ya faru na ɗauke shi a matsayin izina, kuma na ɗauke shi a matsayin wani abu da zan yi alfahari da shi cewa mun yi aikin da ya kamata ne, shi yasa abin da ya faru ya faru. Mun taka untouchable, mun taka kafar waɗanda suke ganin a'a ba za ma taku ba, kuma wannan dalili ne. Saboda haka ina son ƙarfafa al'umma gwiwa cewa na farko dai ban yi taushi ba, kuma duk wanda ya san maganganu na da inda ya san abubuwan da na yi tun farko har zuwa ma kotun, har tsayawa akan gaskiya a ce gashi a fito da ka'idojin, to wannan yana maka cewa ina tare da al'umma kuma za mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Kuma wannan gwamnatin ta nuna cewar da gaske tana da sha'awar a zo a kamanta ɗin, shi yasa duk abin da ya faru ta yadda ta yi abin da ya dace da.
To ina aka kwana dangane da wasu bincike-bincike da ka fare a wancan lokaci kuma shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya katse maka hanzari?
Yawa, to inda aka kwana kenan, an katse min hanzari. To yau kuma gashi injiniya Abba Kabir Yusuf ya mai, saboda haka kai ma za ka iya ba kanka ansa daga inda za a tashi.
Binciken za a ci gaba da yi kenan?
A ƙwarai kuwa, akwai kes ɗaya da na sani, wani kawai ya ji ya saka biro ya ɗauki naira miliyan 1000 lokaci ɗaya kawai ya tafi da Kuma wasu a nan Kano, a nan Kano kuma za mu yi, zaka ji kes ya taso.
Kuma a Kano?
Alhaji, duk waɗannan abubuwan ba za mu bar su ba, hakkin al'umma ne. Kuma ma'aikata ce guda ɗaya ma, a wai wata kai ba wata ma'aikata ba, wannan ma'aikatar da take kula da hanyoyi. Sai mun tabbatar da cewa an yi wa al'umma adalci, abin da yake na al'umma, al'umma aka yi wa amfani da shi.
Al'umma za su so su ji da wanne za ka fara?
A ce ai kuma ya danganta aikin gwamnati, ka san ai ba ni nake ba, ni coordinator ne ni. Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya bani dama da amanan al'umma, kuma ko da ya kira ni abin da ya gaya min kenan, riƙe amanan al'umma.
Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe kenan da yakar cin hanci da rashawa, Muhuyi Magaji Rimin Gado. Ko da dai dawowar Muhin da alama dai ya sa 'ya'yan jam'iyyar APC ganin mai jiya ma ta yi bare yau, tunda dai suna ganin babu wani abu da zai iya sake akan kujerar face abin da ya sa aka dakatar da shi, kamar yadda Aminu Mai Dawa Fage na jam'iyyar APC ke faɗi.
Idan ya tsaya ya ce zai ɗauki gilli, zai ɗau ramuwa, to ba zai yi aiki kamar yadda ya kamata a cikin wannan hukuma ba, kuma ƙarshen ta shi ma ya je ya faɗa tarkon wanda abin da ba zai tsira ba, ya sauka da mutuncinsa. Amma in ya mai da komai ba komai ba ne ba, ya tsaya a matsayinsa na wanda da can bai san zai zo wannan wurin bai yi aikinsa tsakaninsa da Allah, saboda jihar Kano ce, kuma duk wanda zai yi hukunci a cikin ɗan jihar Kano ne. Saboda haka ya tsaya ya kamanta abin da zai yi, Allah ya fishe shi. Amma idan ya tsaya ya bi ta harkar jam'iyya ko ya bi harkar shugaba wane yayi ko zan yi wa wane gilli, to saboda haka kaga yanzu Allah ne ya dawo da shi, duk da kotu ta ba da umarni. To amma idan bai tsaya ya mai da hankali akan wannan matsayin da Allah ya bashi ba, to idan ya ce zai yi ramako, to wannan zai mai kansa kuskure na wani abu wanda ba ba. Kuma daga baya yanzu misali da me zai burge mutane? Da farko gwamnan nan da ake zargi da faifan bidiyon dala da aka mika maka, mai yasa baka yi namijin ƙoƙari ka nuna wani mataki da ka ɗauka ba? Kuma yanzu wata burga za ka yi, mai ƙoƙarin me za ka yi har da kake cewa wai ai za ku koma magana faifan bidiyon dala? Ka san inda aka tafi, ka san inda aka tsaya. Ai daga bayan kuma wani kwambo za a yi wai kwarkwata ta kada kuɗin cizo. Duk abin da za ka yi da wani kwambon da za ka yi da abin da za a yi yanzu, babu wani abu da za a yi kawai face ka tsaya ka karasa teno ka kabar wa kanka tarihi na cewa kai ma ka riƙe wannan ma'aikata kuma ka riƙe ta da kyau, ga iya aikin da ka yi.
Aminu Mai Dawa Fage kenan na jam'iyyar APC. A yau ne Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tantance mutanen da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aike wa majalisar domin ta sahale masa ya naɗa su kwamishinoni da za su taimaka masa a majalisar zartarwa ta gwamnati, wanda kuma da safiyar Laraban nan ce majalisar ta tantance su. Bayan da gwamnan ya bayar da umarnin cewa kada wani kwamishina ya je majalisar har sai ya je ya cike fam da zai bayyana dukiyar da yake da ita kafin damƙa masa amanar dukiyar al'ummar jihar Kano, kamar yadda shi ma gwamnan ya yi kafin rantsar da shi. Kan wannan yunkuri na tantance kwamishinonin ne kuma muka jiyo mai magana da yawun jam'iyyar NNPP, Honorable Musa Nuhu Yan Kaba, na bayyana cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta ajiye ƙwarya a gurbinta.
Mu yi wa al'ummar jihar Kano albishir na cewar yau an tura sunayen kwamishinoni wanda majalisa ta sahale wa gwamna da ya naɗa su kwamishinoni, kuma in Allah yadda mutanen Kano su zaci alkhairi kuma su sa ido yanzu su ga aiki gadan gadan, ba tura hannu ba kama hannun yaro.
Wasu fana tun yanzu an cewa an fara korafe korafe cewa ba sunan wani, ba sunan wani.
Eh to ai dama yan adam ne, kuma jam'iyya ce, kuma mulki yanzu an gama campaign, yanzu gwamnati za a shiga. Gwamnati kuma ba kowa ne zai shiga matakin da yake buƙata ba. Dole kai Haƙuri, wani a bashi matakin da kai kake so, shi ma a haƙurtar da wani a bashi naka da kake buƙata. Ai haka dama tafiyar gwamnati take. Kwamishinoni guda 23 ne misali, yanzu an aika guda 19, wataƙila iya buƙatar da gwamna yake da ita kenan. 19 nan kuma in ka raba ta a ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano, ai wasu ma ba za su samu ba. To saboda haka ba wani abu ba ne, mutane su yi haƙuri kamar yadda daɗe ina faɗa.
Ina zargin wasu ƙananan hukumomin da aka shatale ƙafafuwansu a wancan sunaye.
To me na shatala kafafuwa? Kamar yadda na gaya maka ja'in mukamai yanzu aka fara naɗawa kuma ba a gama ba. In babu kwamishina akwai abubuwa da yawa wanda za su, in baka manta ba ma kwanan nan mai girma gwamna ya samo izini daga majalisa cewar ya naɗa advisors guda 20, wanda bana zato ko guda ɗaya an yi a ciki. Ga MD MD ne naɗa naɗa fa yanzu mukamai sun fi dubuwa ne ɗari. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, waɗanda suka rabauta yanzu a yi musu addu'a, kuma an yi su ne bisa cancanta da kuma buƙatar gudunmuwar da ake so domin su farfaɗo da jihar Kano daga koma baya da ta yi a baya.
Mai magana da yawun jam'iyyar NNPP kenan, Honorable Musa Nuhu Yankaba. A gefe guda ma dai tuni muka jiyo gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf dangane da ayyuka da yake malalawa, musamman ma na dawo da darajar jihar Kano da kuma mutuncin aikin gwamnati kan ingantacciyar hanya. Kamar da yadda tafiyar Kwankwasiya ke cewa gwamna Ganduje ya lalata aikin gwamnati. Ƙarshen wata ana yankarwa ma'aikatan gwamnati daga albashinsu, wanda injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce ya dakatar da wannan cire kuɗi da ake wanda ba shi da gaira balle dalili. Kan wannan batu dai muka jiyo tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na magantuwa.
Kuɗi da ake magana 370 wanda ake cirewa, ake zargin gwamnatinmu ce take yi dan ta yi wani abu da shi ko kuma dan jami'an gwamnati ko wanda ake zargi. Ya kamata mutane kullum idan aka fito aka yi abu a tsaya tukuna a san ma me ake ciki. Na farko dai wannan 370 da ake magana a kansu kuɗaɗe ne na service provider, wanda in za a cire kuɗi ko a banki ko kai za ka je ka yi ana cire maka kuɗaɗe. Haraji ne wanda ake cirewa, wanda in ka saka kuɗi an tuttura bankuna su masu turawa na irin wannan ne. Kuma abin takaici, abin mamaki da kawo rudu, a cikin kwana 7 suna son su nuna sun burge Kanawa. Lokacin Sanata Rabiu Kwankwaso yana gwamna, irin wannan service provider ɗin kuɗin da ake cire a 500 ne da 50. A je a ɗauko bococin suna nan wanda aka riƙa ɗaukewa ma'aikata 550. Amma tun da kaga tsari ne, mu mun san me muke yi, da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsohon gwamna ya zo, ai kaga ba zai ɗauko wannan abun ma ya sa shi akan abin da zai burge ba, domin ga tsari aka tarar ine mu ma ragi daga 550, aka ce inda dama bankunan su rarrage waɗannan caji da ake yi, aka dawo da shi wannan ƙasa da wanda ake caja lokacin Sanata Rabiu Kwankwaso. Rusau kuma na faɗa kuma na sanar cewa za su fara turo ƙungiyoyi, kamar yadda na ji an ce akwai wani wai Dr. Aikawa. Ai masu ruwa da tsaki kamata yi aji da wane da wane da wane. Dan ka ce Dr. Aikawa kana goyon bayan a rushe-rushe, ai kaza kana goyon bayan, ai kowa san wannan tsarin na gwamnati ne. Amma al'umma da suke jihar Kano ba wannan abin suke buƙata ba. Me ya kawo a harkar ilimin? Ya aka yi makarantun da ya ce zai dawo da su a ci gaba da cewa me yasa bai dawo da su ba? Duk irin wayannan abubuwan ya kamata ya zo ya faɗa, ya ɗebi mutane a ce an kai su waje, duk mu ga an fara action.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Daga yankin Kano ta Kudu kuwa mun jiyo sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Sani Garka Dan Batta, wanda ya shigo yana yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kan yadda yake tallafawa al'umma.
Damuna baki mugunta, audugar rimi fasu kowa ya samu. Kawu Sumaila mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale, Kawu Sumaila. Kawu Sumaila, mutanen Santoriya ta Kudu, albihirinku, albihirinku, ku ce goro, to ku ga Allah godiya, ba ku yi zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Kun zaɓi sanata ɗa guda ɗaya tankar da goma. Kawu Sumaila na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Kawu Sumaila na mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida.
Baba dai ya baro Santoriya ta Arewa kenan ya koma Santoriya ta Kudu.
Kawu Sumaila na mai girma Aminu Abdulsalamu, mataimakin gwamna Santoriya ta Arewa. Kawu Sumaila na mai girma wato sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi Santoriya ta Arewa. Na mai girma shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, ko da ke yanzu na ji sunan ya zama kwamahina, to ina murna. Sannan Abbas Sani Abar ina murna. Duk gwal dan batta ina murna.
Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa kenan Sani Garka Dan Batta, wanda shi ma takwaran nan nasa dan masanin Gaya wato Lawan Sofa Gaya. Muka jiyo shi na yaba wa jagororinsu na wannan yanki.
Kano ta Kudu Allah ya bamu Abdulrahman Kawu Sumaila, kuma kowa ya ga irin himmar da yi a majalisar dokoki ta tarayya lokacin da aka rantsar da su, kuma mu ga ajin da Albasu. Falillahi hamdu, mun gode wa Ubangiji Da Allah ya ba mu Dr. Gali Mustapha Tijjani a matsayin wakilinmu, wanda duk duniya ta ga irin hoɓɓasa ɗin da yi da irin jarumta da mazantakar da ya nuna na lalle kwato haƙƙin 'yan Najeriya talakawa, 'yan dangwale, ba ma iyaka 'yan Kano ta Kudu ko Kano ko kuma ga ajin Albasu ba. Gabaki ɗaya motion ɗin da wannan bawan Allah yin kurin kawa motion ne wanda Allah wani ta'ala zai sa talaka ya ji daɗi, man fetur ya wadata, arziki ya bunƙasa, a samu tattalin mutane masu harkar arzikin man fetur ɗin nan, musamman petrochemical ɗin da ake shigowa da shi, kamfanika su bunƙasa. Saboda haka Gali, mun gode, ka ci gaba da gwagwarmaya har Allah wani ta'ala ya saka tauraron ɗan majalisar tarayya a Najeriya. Kuma mu Kano ta Kudu da musamman mu ga yajin da Albasu, kowa dai ya ga irin hoɓɓasa ɗin da muka yi da gwagwarmaya da muka yi. Mun ƙoƙari mun cire ungurunguma daga hanci. Yanzu jam'iyyar Najeriya ko kuma siyasar tarayyar jihar Kano ko kuma siyasar jihar Kano gabaki ɗaya ta samu damar yin numfashi kai tsaye, kuma mun fidda kaska daga cikin siyasar Najeriya. Saboda haka irin wannan yunkuri da muka yi, muka sallami tsohon sanata, muka sallami tsohon ɗan majalisar tarayya marasa amfani, amma wai yau kuma ala misali ga an zo ana rabo, mu ne ma muke da kaɗan da kaɗan, a ba da can, a ba da nan, amma mu dai har yanzu Kano ta Kudu ba za mu ce dai mun kare ba, amma dai mun ji shiru. Mu ma muna da buƙatar a ba mu kujeru aƙalla kamar guda 10 ko 20, musamman ga local government ɗin nan, domin jam'iyyar ta ma tallafe ta, don ta riga ta zama ne jam'iyya. Saboda haka muna kira ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa baki. Muna kira ga mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kai kake cewa fa kai dan gai ne, kai kake cewa a ga aka haife ka. Saboda haka ba rainawa muka yi ba, ba kuma zuciya muka yi ko kuma fushi muka yi ba, amma dai ga masakin mu nan a gaban gwamnatin jihar Kano a cika mana.
Dan masanin Gaya Lawan Sofe Gaya daga karamar hukumar Gaya. Har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudu, inda muka jiyo wani tallafi da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Rano, Bunkure da kuma Kibiya, Honorable Kabiru Alhassan Rurum yayi ga al'ummar wannan yanki. Har ma yayin rabon tallafin muka jiyo wakilin Honorable ɗin Alhaji Dauda Rano na jawabi.
Ba wani abu ba ne illa iyaka abin da shi mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya saba na ba da tallafi ga 'yan jam'iyya waɗanda suka wahalta. To alhamdulillahi, kamar yadda shi PRO ya faɗa, wannan shine karo na uku wadda ya tara 'yan jam'iyya a bayan shigo mu cikin wannan jam'iyya ta NNPP, ya ba su tallafi tun kafin a zaɓe shi ya zama ɗan majalisa na tarayya karo na biyu. To kuma wannan ma ya ga ya dace ya ce a ɗauko mata kowace ƙaramar hukuma ranar Kibiya Bunkure ƙwaya 250 50, kimanin mutum 750 kenan, don a tallafa musu da abin da za su dogara da kansu. Kuma wannan abin da ya ba da umarni a je a bayar, ya bayar da wasu daga cikin matan nan za a ba su galan ɗin mai da ƙaramin buhu na farin wake, sannan kuma da kore magi ko kuma tumatiri, sannan kuma akwai waɗanda su kuma za su rabauta daga ciki da fulawa, sannan kuma akwai waɗanda za su rabauta da ƙaramin buhun nan na wake guda uku. Yawwa, shine muka ga ya dace mu a matsayin mu na wakilansa muka yi wannan tsari, muka ce mu kirawo mazaɓa guda biyar daga wannan karamar hukuma tamu dan abin ya sauƙaƙa mana kuma yadda kowa zai zo karɓi kayansa ba tare da turereniya ba. To shine muka ɗauki mazaɓin nan guda biyar da A da B da Yalwa da Zurgu da kuma Zinyau, wanda su ne muke haɗe da su a nan gurin nan. Kuma kowa yanzu ba zai bar gurin nan ba, kowa sai an je an bashi kayansa ya tafi da shi.
Kammala jawabin Alhaji Dauda Rano ke da wuya muka jiyo Naziru Ya'u, shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Rano, na nasa jawabin.
A nan a madadin mai girma dan majalisar tarayya namu mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Mu kuma yanzu so mun taɓa kenan za mu fara da wannan kafin wato kafin a shiga kenan fa. Wannan jarumi ya kai jarumi, wannan dan majalisa namu ya kai dan majalisa, kwazansa ya kai kwazo, ba abin da za mu ce sai dai mu yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya fara da mata saboda sanin muhimmancin ku a wannan empowerment din. Wallahi cewa aka yi ba a buƙatar namiji ƙwaya ɗaya ya shiga, duk mata za a biya. Idan kuka duba, babu wata mazaɓa da za ku je komai son kan namiji to da za ka ga an sako namiji ƙwaya ɗaya a cikinsa. Guda 250 ne, guda 250 aka bayar, guda 25 biyar duk mazaɓa, ba ƙarama ba babba. Guda 25 ɗin nan dai aka ga Talatu Naziru, to a ce ba a yadda ba Naziru ake nufi. Dole sai dai an ga wannan mace sananniya wacce 'yan wannan mazaɓa suka kawo. Dukkanin ku nan gabaki ɗayan ku ne muku munna da wannan rabo da za ku ci gajiyarsa. Wakilin ɗan majalisa ya fafaɗi abubuwa da yawa wanda na san za a amfana da shi. Wayannan abubuwa sun biyo baya ne irin na raɗaɗi da ake ciki na rayuwa a yanzu, wanda babu wanda bai san irin halin da ake ciki ba, ga tsada. Wannan shi yasa mai girma dan majalisar mu ya duba ya ga cewa ya za a yi ya samar wa da mutane abubuwa wanda za su samu sauƙin wannan raɗaɗi da suke ciki.
Shugaban jam'iyyar NNPP kenan na ƙaramar hukumar Rano. Mu je ga Abdullahi Sabo Kanjo na jam'iyyar APC, wanda muka jiyo shi na wasu kalamai na barrata kai da wasu kalamai na Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo.
A madadin 'ya'yan ƙungiyar APC Bangar da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mazaɓar Tsakuwa, muna baranta kanmu da wani saƙo da Abdullahi Ayuba Oyo ya je saka a gidan rediyon, wadda wannan saƙo bai da jibi da 'ya'yan wannan ƙungiya, tun daga kan shugabancin Abdullahi Ɗayyabu, kama daga sakatare Abdullahi Sabo Kanjo da Magaji Ahmad Fagal, wanda wannan saƙo ya tura shi ne a bisa raɗin kansa ba tare da shawarwari na 'ya'yan wannan ƙungiya ba. Saboda haka muna kira ga Abdulwahab Ayuba Oyo da ya zo gidan rediyon ko kuma ya shiga wani gidan rediyon da ya barranta kansa da wancan saƙon ga 'ya'yan wancan ƙungiya da ayyana cewa su suka tura zuwa wancan saƙo. Muna godiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC bisa irin ƙoƙari da ake yi, wadda har yanzu muna nan a jam'iyyar APC tun daga matakin mazaɓa har zuwa ƙaramar hukuma har zuwa jihar Kano baki ɗaya. Muna nan a layin gidan ruwa da matage. Muna godiya ga irin ƙoƙari da 'ya'yan jam'iyyar APC suke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Abdullahi Sabo Kanjo kenan na jam'iyyar APC. Mu sake komawa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, jam'iyyar da muka jiyo Honorable Gamboliya Ja'in wanda ya kwaso ta da zafi, har ma muka jiyo shi yana wasu kalamai na mi'ara koma baya da ke kama da amai alashi kan batun dakatar da shugabancin babban Alhaji Sagagi na ƙungiyar ta Kwankwasiya Media Forum.
Muna kira ga al'ummar jihar Kano da su fito kwansu da kwarkwatarsu su ba gwamnati haɗin kai domin a ceto jihar Kano daga halin da aka tsince ta a yau. Babu ruwa a jihar Kano, babu makarantun mu sun lalace, gashi an sayar da masallatai, an sayar da makabartu, ana ta ƙoƙarin dawo da jihar Kano hayyacinta. A nan nake so in nemi afuwa ga babban Alhaji Sagagi bisa tuntuɓan harshe da aka yi na faɗar magana wacce ike ba ita ce ba. To ina ba shi haƙuri, na ba iyalansa haƙuri bisa tuntuɓan harshe da aka yi. Kuma jihar Kano mu ba mu da inda ya wuce jihar Kano. Duk abin da za mu yi dole mu dubi jihar Kano domin ita ce muka fito a cikinta, kuma ita muke so tafi ko ina a tarayyar Najeriya. Duba da yadda aka zo aka gaji jihar Kano nan, mai girma gwamna ina iya yin sa, idan ba mu ba shi haɗin kai ba mu 'yan media, to kaga abubuwa ba za su tafi yadda ya kamata ba. Yanzu ka dubi masallacin Idi, kowa ya ga ai an yi aiki. Ka dubi makarantun mu da aka gididdiba aka sayar, makabartu an gididdiba an sayar. Kaga dole sai ka taimaka wa mai girma gwamna kamar irin yadda muke tafiya da ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Media Forum. Babban Alhaji shine shugaba, kuma muna ba shi haƙuri bisa tuntuɓan harshe. Har a yau dai tuntuɓan harshe da muka yi muna neman afuwarsa. Daman duk inda aka ce zo mu zauna to zo mu saba, tsakanin harshe da haƙuri ma akan samu tuntuɓe. Ni ina ba shi haƙuri, ba na yi ne da wata manufa.
Honorable Gamboliya Ja'in kenan, kuma da fatan za a kiyaye harshe saboda santsinsa. Kuma wannan na zuwa ne a gabar da 'yan kasuwar jihar Kano ke kira ga gwamnatin Kano wajen yin duk mai yiwuwa domin ganin harkokin kasuwanci sun dawo hayyacinsu, kamar yadda Mustapha Abdullahi Muhammad da ke zaman ma'ajin ƙungiyar gamayyar 'yan tebura na kasuwar Kantin Kwari ƙarƙashin jagorancin Malam Ali Gundumi ke wannan roƙo.
Muna da shugabanci na kasuwa gaba ɗaya, na cikin kasuwa gaba ɗaya, muna da shugabanci na lahika, muna da sakatare, muna da kowa da kowa da ake tsarawa na ƙungiya. Kuma dukkan membobin muna da sunan kowa, muna da ID card, muna da duk wani tsari da ake bi, muna da rajista a gwamnatance, muna da duk wani tsari da ake bi don a taimaki mutum a san waye shi, a ina yake. Duk wanda kuma gwamnati take nema ta sani a cikin mu sama da mu 5,000 za ta ga kowaye take son ta gani, da tebur ɗinka da gurinka da slip ɗinka da komai naka, duk muna da shi a tsare. Da haka duk abin da za mu samu a gwamnatance ba mu da haufi a kai.
Gwamnatin baya fa ta fito ta ce ta sallami 'yan tebura a kasuwar Kwari.
Duk wanda yake cikin kasuwar Kantin Kwari ya san ba haka ba ne. Banda ma Allah ya taimake mu ya ƙarfafa wannan ƙungiya ta mu, mun yi iyayen abin da za mu iya, duk da dai wani gurin an fi ƙarfin mu an danne mu.
Wani fa sai ya ce wannan duk kamar fadanci ne ko kuma a ce gaisuwa da roƙon iri.
To ai gwamnati ce mai albarka, dole ne a yi gaisuwa da neman iri a cikin ta, domin gwamnati ce mai faɗa da cikawa, kuma gwamnati ce wacce take buƙatar ta ga ta sa mutane kan tsari. Waccan ma da ta zo ta yi waƙa ka tashin ta, ai ta neme mu, amma ƙarshe ta ce mu tashi za ta yi mana tsari. Kuma wasu guraren duk da muka tashi da aka yi tsarin sai aka sayarwa da wasu, aka raba 'yan jam'iyya guraren mu. Muna kallo ko ba yadda za mu yi, kuma idan mun yi magana ba za a saurare mu ba. Amma wannan gwamnati ce wacce duk abin da yake na kan tsari kowa ya kai a cikin gwamnati, gwamnatin nan ba ruwanta da matsayinka, kawai me haƙƙinka ne naka ne a baka, in ba naka ba ne a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Gwamnati ce ta iyayenmu wanda suke neman ci gaban al'ummar su da jihar Kano baki ɗaya.
Mustapha Abdullahi Muhammad ɗan kasuwar Kantin Kwari kenan a nan jihar Kano. Daga nan jihar Kano kuma bari mu leka jihar Zamfara, inda wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta mayar da tsohon mataimakin gwamnan jihar Mahadi Aliyu Gusau kujerarsa. Jam'iyyar PDP dai da kuma shi kansa Mahadi suka shigar da ƙara suna kalubalantar matakin tsige shi daga kujerarsa. Rahotannin sun nuna cewa tun bayan da gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya sauya jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulkin ƙasa, shi kuma Mahadi Gusau ya zaɓi ya yi zamansa a jam'iyyar PDP yana mataimakin gwamna, wacce a nan ce al'amura suka fara zafi Tsakaninsu. Tun daga wannan lokaci alaƙa ta fara taɓarɓarewa tsakanin gwamnan da kuma mataimakinsa, har ta kai ga an tsige shi a watan Fabrairu na shekarar 2022. Da yake yanke hukunci, mai shari'a ya ce kwamitin da gwamna Matawalle ya kafa a wannan lokaci an yi shi ne ba bisa ka'ida ba. Hasali ma an ɗau wannan mataki ne domin biyan buƙatar ƙashin kai. Da haka kotun ta umarci a mayar da shi kan kujerarsa a ranar 8 ga wata mai kamawa. To sai dai kuma wani hanzari da Hausawa kan ce ba gudu ba, yanzu haka dai wa'adin nasa ya ƙare har an sake zaɓar wata sabuwar gwamnatin wacce ita ma doka ce ta kawo ta. Kuma a gefe guda ga wannan umarni na babbar kotun tarayya. Shin a irin wannan yanayi mai doka ta ce? Ga dai barista Umar Usman Dan Baito, lauya mai zaman kansa.
To ni a fahimta ta, kasancewar tenuwar da aka zaɓe su tare da tsohon gwamna Matawalle ta ƙare. To ina ga ni a fahimta ta, wannan hukuncin da kotu ta yi, a shi wannan mataimakin gwamna Aliyu Gusau a zai ci moriyar wannan hukuncin ne ta hanyar cewa a dukkan haƙƙoƙinsa da aka take masa a matsayinsa na deputy gwamna, wanda ya haɗa da albashi da raguwar haƙƙoƙi da doka ta tanada na deputy gwamna, ma'ana mataimakin gwamna, to za a dawo mar da shi. Amma batun cewa yanzu a wannan mataimakin gwamna na yanzu wanda aka zaɓa yanzu ya zakuɗa ya ba shi dama i dawo kujerar deputy gwamna, to wannan zancen ina ga a shari'ance ni a fahimta ta babu shi. Kasancewar tenuwar da aka zaɓi shi mataimakin gwamna wanda kotu ta ce ta dawo da shi yanzu already ta ƙare tun ran 29 ga watan Mai na wannan shekara da muke ciki. Saboda haka kasancewar a wannan tenuwar ta ƙare, ba za a ce wannan mataimakin gwamna mai ci yanzu ya sauka wannan ya hauye ƙara'in wannan tenuwar da aka zaɓe su ba. Kasancewar dama ai shi deputy gwamna an zaɓe shi ne tare da tsohon gwamna Matawalle, kuma tenuwarsu da aka zaɓe su su yi ai ta riga ta ƙare, sai dai kawai haƙoƙinsa.
Barista Umar Usman Dan Baito kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kase da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.